Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da kama shahararriyar 'yar TikTok kuma 'yar YouTube wacce ta fi tsara ta saki wani bidiyo na rashin mutunci wanda ta yi live stream tare da ƙawarta, inda suka yi wasu kalamai na batsa waɗanda suke nuni da lesbian a fili, duk da yake kalamai ne da aka yi su abin da Bahaushe ke cewa jirwaye mai kamar wanka, ko mutum ya yi gatse ya faɗi wata kalma mai harshen damo wacce wani zai zaci wani abu yake nufi, amma kuma a hakika kalma tana ɗauke da wata mummunar ma'ana. Idan muku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku wata yarinya 'yar TikTok Bahaushiya wacce take yin wasu kalamai marasa daɗi. Za ta ɗauko wasu kalamai tiryan tiryan, za ka zaci batsa take nufi, ƙarshe sai ta waske ta kawo wata kalma a zuwan ba batsa take nufi ba.
Wayyo Allah na. Wai, kun san me ya faru? Wallahi saurayina ne ya min hawa uku. Shine aka samu matsala ya min ciki da falo. Har sun zaro ido kwarata. To ciki da falo da gidan bene ya min, shine na ce in aure shi ko.
To yanzu dan Allah, waɗannan kalaman masu muni, mai imani zai iya furta su a duniya, duniya tana jin sa? Shin wannan yarinya ba ta da mafaɗi? Ina iyayenta, ina ƴan uwanta? Babu wani mai faɗa aje da zai iya kwaɓarta akan wannan abin. To wannan kuma wata ce, wala Allah sautinta ne, wataƙila ba sautinta bane, hawa ta yi a bisa ɗabi'ar ƴan TikTok. Take cewa ta hau mangwaro, wani yake tambayar ta, ta hau mangwaro, ta sa wando ko bata sa wando ba. Kalamai ne da ba zan iya furta su ba, bari ku ji daga bakin waɗannan mutane.
Ranar na haka ya ce wai in hau saman mangwaro in tsinko mai mangwaro.
Ki hau saman mangwaro?
Na hau.
Kin hau?
Eh.
Kin hau?
Wallahi kuwa.
Shi kenan ya gama ganin wandon ki.
A'a, wallahi na cire kafin na hau. Na rantse da Allah sanda na cire wannan kafin na hau. Ban bari ya gan wando na ba.
To dan Allah, saurara irin waɗannan kalaman da kallon irin waɗannan shaidanan, me zai haifa a zuciyar samari da 'yan mata da yara masu tasowa in ba jarabar son zina ba? Wannan yana nuna ma cewar akwai wasu mutane a cikinmu da su da Iblis da ɗaya suke, su da maraba da shaidan, suna so su yaɗa zina da shaidanci ne a cikin al'umma. Furta kalaman batsa da wasu kalamai masu harshen damo waɗanda suke kunshe da mummunan ma'ana shahararren abu ne wanda 'yan fina-finai da 'yan TikTok suke, wanda mutane ba su ɗauke shi a komai ba, ko wace hukuma musamman a ƙasar mu Najeriya ba tafiya mayar da hankali wajen yaƙar irin waɗannan abubuwa ba. Akwai wani fim, ko in ce wani yanki na fim ɗin Hausa, wanda aka wata 'yar fim tare da wani ɗan fim a zuwan kwarata ne suna zance wanda yake zance ne na batsa, mai gidan yana tsaye yana kallon su, inda take farta cewar wato kafin mai gida iya loma. Ƙarshe da ya mata tambaya akan hakan take cewa yo ai har haƙar rijiya ma kafi shi iyawa, wanda kowa ya san me ake nufi akan wannan, batsa ake nufi, sharri ake nufi. Wanda in wannan abin da ya faru a Najeriya, idan a wasu ƙasashen ne, tuni za a ɗauki mataki akan masu aikata irin wannan abu. To wannan kuma wata baiwar Allah ce 'yar ƙasar Misra mai suna Tala Safwan, yarinya ce mai kimanin shekaru 20 wacce take 'yar asalin Misra ce, mazauniyar ƙasar Saudiya a Riyadh tare da iyayenta. Tala Safwan shahararriyar 'yar TikTok ce wacce take da mabiya kimanin mutum miliyan 5. Ba miliyan 1 ba, ba 500,000 ba, a'a, miliyan 5, wanda da yawa daga cikin shahararru da 'yan fim gaba ɗaya namu na ƙasar Hausa ba akwai ke da adadin mutanen a cikin mabiya hatta a cikin TikTok ɗin. Sannan a YouTube tana da kusan kimanin mutum miliyan 1 suna biye da ita. Tala Safwan ta shahara wajen yin shirye-shiryen ta live stream, tana shiri kai tsaye, takan zo mafi yawan zantuttukan ta labarai ne na batsa, zantuttuka ne na iskanci da zantuttuka da suka shafi kwartanci. Wannan baiwar Allah Tala Safwan a ƙarshe rawar kanta ta kai ta ga yin wani shiri tare da ƙawarta, a inda suke zantawa kan wani shahararre wanda suka ambata a cikin hirar. Daga nan hirar ta juye zuwa ga abin da ita Tala Safwan ta ambata na cewar tana jin kadaici, ba kowa a gidansu, ke ziyarce ni gobe da safe a gidanmu, inda ƙawata ta kawo mata uzuri da cewa tana da uzuri, lokaci ya ƙure, babu da damar ta je wannan ziyara. Tala Safwan sai ta ruɗe ta da cewa ta zo wannan gida nasu, babu kowa a gidan, za su yi abin da za ta ji daɗi, duk abin da za ta yi mata, duk irin ihun da za ta yi, 'yan gida ba za su ji ba domin a lokacin bacci suke. Dai wasu kalamai waɗanda suke marasa daɗi, waɗanda duk wanda ya ji su ya san tana ishara ne zuwa ga abin da ya shafi lesbian.
ابغى استضيفك استضافة تليق فيك، الله يسعدك. متى جاية؟
متى جاية وين؟
عندي البيت، الله يحييك يا رب. زوريني، أنا إنسانة وحيدة في الرياض.
Ki ziyarce ni domin ni kaɗai ce, babu kowa, ina jin kaɗaici.
متى تبين؟
Yayin da ƙawarta ta kawo mata uzurin cewa lokaci ya ƙure, tana da uzurruka, tana kada
محمد الله يسعدك. الحين تقدرين؟
لا عاد يا غالي الساعة 3:30.
baki sai ta bayyana cewa 'yan gidan duka bacci suke yi, duk abin da zan maki babu wanda zai ji mu, duk irin ihun da zaki babu
سلامات، الساعة 3:30. أكيد لا. 3:30.
أحلى شيء عشان ما حد يعني الكل يكون نايم، ما حد يعرف أنا إيش بسوي فيك، أو يعني ما يسمع صرخاتك، صرخاتك من الوناسة، يعني لأنه إحنا بنستانس، يعني بنستانس لدرجة بتصارخين من الوناسة.
mai jin ƙararki.
لا مش
Sannan Tala Safwan ta yi amfani da wasu isharori na hannu waɗanda ake ganin kamar zancen kurame ne da suke nuni da jima'i, kamar irin su haɗa hannayenta wani ya kawo haukan wani, wanda hakan yake ba da ishara da alamar saduwa. Banda haka ta yi amfani da wasu motsatsukan da duk wanda ya fahimce su ya tsaya sa ido zai ga cewa tana ishara ne zuwa ga saduwa a aikace, wato tana amfani da zancen kurame domin ta nuna wa ƙawarta abin da take so su aikata, wanda wannan abun ba wai ƙasar ƙawar take so ta nuna ba, a'a, so ake yaɗa sharri a ɓata waɗanda tarbiyyar su bata lalace ba.
أهلا تالا.
جودي شوي وجايتك، كيفك؟
الحمد لله، شو أخبارك أنت؟
والله بخير، اسألي عن قلبي.
تالا رجعي رجعي زي ما كان.
مين؟
أول شيء صايرة حلوة الحين، الحين فعلا ما ألوم أنس. ثاني شيء رجعي أنس زي ما كان. أنت الوحيدة تقدرين، أنت الوحيدة، شوفي، أنت الوحيدة تقدرين، أنت الوحيدة، شوفي، أنت الوحيدة تقدرين، أنت الوحيدة، شوفي، أنت الوحيدة تقدرين يعني تحركين قلبه. رجعي زي ما كان.
تخيلي تخيلي يا غدير، أنس قبل شوي دق علي، بدل ما يقول لي توتو قال لي إيش؟
إيش؟
غلط، قال غوغو. تخيلي تخيلي.
والله.
صدق، للأسف للأسف إنه صدق.
يمكن تشابه أسماء.
جود الله يسعدك. يمكن، بس مين تتوقعين غوغو هذا أو هذه مين؟ عشان
أكيد قصده جوجو قعيد.
صار جوجو ها، أنس ماما لا طبعا.
أيوة عادي، لأن توتو على وزن غوغو زي.
Waɗannan miyagun kalamai da Tala Safwan ta furta na batsa, waɗanda sun yi kamar abubuwan da muka gabatar muku waɗanda waɗancan da na ambata muku suke yi, sun tada hayaniya a social media ta duniyar Larabawa, domin take a nan gurin ta fara samun ƙalubale daga masu yin comment. A daidai lokacin da Tala Safwan ta fahimci cewa an munanta mata zato game da wannan abu da ta furta, sai ta fito tana mai neman uzuri, tana mai ƙoƙarin kare kanta a bisa ɗabi'arsu. Kamar da kuka san mutanen, duk inda suke, in suka yi wata batsa ko suka yi wata rashin kyautawa, za su fito su ce su fa ba a fahimce su ba ne, ba abin da suke nufi ba kenan. To ta fito tana ba da haƙuri, tana ta kame kame a zuwan cewar abin da ta faɗa take nufi ba shi aka fahimce ta ba.
بالتيك توك جالسة أمثل تمثيلية بسيطة مع واحد من الناس واللي اسمه أنس، أنوس الحنوس، أتوقع كل التيك توك يعرفوا إنه إيش، إنه أنا وهو نحب بعض. وإحنا قبل ما نبدأ أي شيء ترى قلنا، أنا قلت ببثي وهو قال ببثه، إنه الوضع طقطقة ومزح. المهم فتحت أنا اليوم بث ودخلت مع واحدة من البنات، سألتها وقلت لها إيش يعني لك أنس؟ فهي قالت لي أنس كان أحد أصدقائي، صديقي الصدوق ومن هذا الكلام. وأنا علشان تكمل التمثيلية يعني وعلشان المتابعين يستمتعوا قلت لها آها أجل أنس كان صديقك، طيب ما ودك تيجي بيتي؟ أتمنى إنك تيجي بيتي علشان أكرمك أحسن كرم ومدري وشو يعني. قلت لها كلام وكان التعبير وجهي تبين إنه الكلام هذا مو
Sai da irin waɗannan sambatu da Tala Safwan ta yi bai kare ta ba, bai kuma kuɓutar da ita ba, domin tuni gwamnatin ƙasar Saudiya ta aika da jami'an tsaro na ƙasar, wato askarawa, suka damƙe Tala Safwan. Kafin ka ce mai wannan, tuni an gurfanar da Tala Safwan. A yanzu halin da nake muku magana, Tala Safwan tana ɗaure, tuni an yanke mata hukunci. To sai dai wannan abu da ta wa gwamnatin Saudiya ta aikata Tala Safwan bai wa ƙungiyoyin luwaɗi da maɗigo daɗi ba. Tuni sun fara jefa albarkacin bakin su, ko in ce sun fara jefa rashin albarkar bakin su, domin bakin su ba mai albarka ba ne. Suna sukar gwamnatin Saudiya game da kama wannan baiwar Allah da aka yi. Ba komai ba ne sai dan mugun nufin su na yaɗa wannan mummunar ɗabi'a ta maɗigo a duniya. An zargi cewa ita kanta Tala Safwan ba ta yi wannan shiri ba da ma shirye-shirye makamantan wannan, sai dan ana zargin ta karɓo kwangila ne daga manyan ƙungiyoyi waɗanda suke haɗa irin waɗannan miyagun abubuwa. To ƴan uwa masu kallo, Allah ya muku albarka. Idan muka ɗauko kalaman da wannan baiwar Allah ce wanda ya sababa mata ɗauri, da abin da waccan Bahaushiya ta yi wacce na kawo muku, wacce take furta waɗancan kalamai, da ƴar uwarta ta biyun da na kawo muku, da waccan ta farko, za ku haɗa za ku gane irin sakacin da hukumominmu suke a Najeriya. Duk ɓannar da za a yi a Najeriya, ina mai tabbatar muku da cewa hukuma tana da masaniya. Babu wani abu da za a yi irin wannan a ce wai hukuma ba ta gani. Malamai suna ta kira game da ɓannar da ake a TikTok, suna cewa hukuma ta lura.
Wasu malaman ma sukan zaƙulo abin su riƙa yaɗawa don gwamnati wataƙila mahukunta sa gani, amma kuma shiru kake ji. Duk da yake a kwanaki na ga cewa gwamnatin Najeriya ta yi yunƙurin ɗaukar mataki akan irin waɗannan abubuwa, za ta fara shirin wato ko yaƙi da waɗannan abubuwa, musamman gwamnatin jihar Kano. A kwanakin baya hukumar Hizba ta faɗi cewa za ta ɗauki mataki akan 'yan TikTok da sauran 'yan social media waɗanda suke yaɗa sharri. To magana ta gaskiya, ire-iren waɗannan abubuwan a ƙasar mu Najeriya suna samun ɗaurin gindi domin hukuma tana yin biris, ba ta ɗaukar mataki a masu. Idan wannan mai suna Tala Safwan tuna an ɗaure ta, kuma ana cewa ma kamar da wasu rahotanni suka nuna, bayan ɗauri ana maganar bayan nan za a maida ita Misra ne, domin ba 'yar asalin ƙasar Saudiya ba ce ba. Za mu ga cewa wacce suka gabatar da wannan shirin 'yar Saudiya ce mai suna Gadir, suna tattaunawa suna yin irin waɗannan kalamai. Dole gwamnatin Saudiya ba za ta lamunci wanda ba asalin ɗan ƙasa ba ya zo ya ɓata tarbiyyar waɗanda suke 'yan ƙasa. To yan uwa, abin da za mu duba, ire-iren waɗannan kalamai na batsa da ake furtawa a fim, irin wanda waɗancan 'yan fim suka faɗi da abin da waɗannan suka faɗa, suna da matuƙar tasiri akan ƴaƴayenmu masu tasowa. Ana barin masharranta suna yaɗa sharri da sunan fim ko da sunan TikTok ko wani abu da suke gani dama ce suke da ita ta faɗin ra'ayin bakinsu. Allah ya kawo lokacin da za su iya faɗin komai ba tare da an bibi sawunsu ba. Ina mai tabbatar muku ƴaƴayenmu masu tasowa za su tadda wannan sharri, domin wani bidiyon zai ɗauka shekara 20 gaba. Kana da ɗa a yau, wataƙila shekararsa 1, to lokacin da zai girma zai iya gani, kuma wannan ya zai masa musiba. Irin waɗannan kalaman batsa da ake a fim da irin waɗannan shaƙiyanci da ake a TikTok, ina mai tabbatar muku duk wanda ya ban matarsa take kallo ko yarsa take kallo, mai sauƙi ne zina ta samu gindin zama a cikin zukatansu. Don wannan ne muke kira ga hukuma da ta tashi haikan wajen yaƙi da waɗannan abubuwa. Da wannan ne muke kira ga hukuma da ta tashi haikan wajen yaƙi da waɗannan abubuwa, domin babu abin da za su haifar sai dai su gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmai, ya zama da cewa nan gaba an samu 'ya'ya ba masu albarka ba, a samu wata al'umma wacce babu abin da ke zuciyarta illa sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirya mana da al'ummar mu, ya mana maganin fitintunu da suke addaban mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.